Akwai wani abin nan da aka duba, bari mu ga wannan. Wani ne wanda ya zauna shi kuma Dala'ilu yake ja, amma akan Shehu Inyasi yana bashi sunan Allah. To ta ina za mu zo mu haɗu da wayannan mutumin da yake ganin bayan shehunsa nan a matsayin Allah yake kallonsa, bayan ya bashi aljanna fa kenan gaba ɗaya. Bayan ya bashi aljanna yawa gashi nan, afwan, bari ku ji. Shi kuma nashi tsayuwa yayi gaban hoton Shehu Inyasi yana cewa Shehu sun kawo damuwansu zuwa gare su, Shehu Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine za mu zo mu haɗu da shi. Kazalika itikadun su, dan anti ya faɗa, ya tabbatar da cewa duk wani ɗan Tijjaniya aljanna zai tafi. Haka dan anti ya faɗa. Wanda kuma baya cikin tijjaniyan nan shi ba zai je aljannan ba. Abinda Shehu, abin da dan antin ne yake faɗa suke musun safa akwai shi, abin tabbatacce ne. Yawa rigirgi ma ya faɗa ko? To Allah ya ba wa marasa lafiyan ku lafiya kenan, majinyata. Bari mu dan karanta kaɗan, ina son karanta muku saboda wannan na da alaka akan mukallaf ne. A cikin wannan littafin nasu ne, ka san idan dan anti ya faɗi magana sai su ce ƙarya ne. Wannan littafin nasu na Kitabu Usulil Ilmi wa Tariqat Tijaniyya wa Fada'il Maulahu, dan mu ce maulana ba mu. Yana faɗa ya ce a shafi na 32 ya ce fa idza ata malakal maut ya'khudhu ar-ruh bi lutfi waliyin walidhalika murid at-tijani la yazuqu hararat al-maut wa min huna aidan al-murid at-tijani la yamutu hatta yara rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wai duk wani muridin Tijaniya idan ya tashi mutuwa, zafin mutuwa da Allah ya ce wannazi'ati garqa wannashizati nashida, to shi bai da wannan, ba zai samu ba. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. To mu wa'annan abubuwan mu ba mu yarda da shi ba, kuma har abada ba za mu yarda da shi ba. Me muke ɗauka? Wannan tatsuniya ne. To kana ganin ta ina za ka zo ka haɗa aƙidanmu da na wa'annan? Zai haɗu? Ba zai haɗu ba. Saboda haka addini a wajen Allah shine mene? Shine musulunci. Musuluncin nan kuma shine sunna. Saboda duk wani abin da kake wanda ba sunna ba shirme ne. Shirme ne. Bari ka ji. To saboda haka shine a nan wajen malin yake ishara, ya ce wa awwalu wajibin alal mukallaf, abin da yake wajibi akan mukallafi shine shahadatu Allah ilaha illallah, ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wala amalu biha, kuma ya aiki da ita. Bayan ka shaida kuma sai ka yi aiki. An ji wannan? Kala ta'ala, Allah ya ce fa'alam ka sani annahu la ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wastaghfir li dhanbik, kuma ka nemi gafaran zunubanka. Wa awwalu ma yu'maru bihi man yuridu ad-dukhul fil islam, farkon abin da ake fara umarni ma wanda ya zo zai shiga musulunci shine an-nutqu bi shahadatai, shine ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To wannan wanda ya zo yake magana kan cewa an ce manzon Allah ya rasu, Allah baya mutuwa, dole a rabe hakkin Allah da hakkin manzon Allah, wannan wajibi ne, dole ne wannan. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu amma Allah baya mutuwa. Manzon Allah yana cin abinci amma Allah baya cin mene? Manzon Allah yana kasuwanci, har ce mali hazar rasul ya kulu ta'am wa yamshi fil aswaq, amma Allah yana kasuwanci ne? Allah baya yi. Manzon Allah yakan nemi gafara amma Allah na neman gafara. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan iya yin kuskure Allah ya gyara masa, amma ba akan wahayi ba, akan lamarin rayuwa. Ya dubi wani abu wanda wannan abun zai iya zama maslaha, sai Allah ya gyara masa ya ce a'a kaza yafi kaza. Ga ta nan abasa wata walla an ja'ahu al'ama wama yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Gyara ne Allah yi mawa. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaki mardata azwajik. Gyara ne Allah yi mawa.
La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Gyara aka yi mawa wa manzon Allah. Yawa, afallahu anka lima azinta lahum. Gyara aka yi mawa. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Bayani Allah yake mawa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Laqad taba Allahu ala nabiyyi. Akan wa ake magana? Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi bawa ne na Allah. Saboda haka manzon Allah ba abokin Allah ba ne. Mun faɗa mun sake faɗa, inda manzon Allah na raye da farkon shine wanda zai fara yakan ku akan shirkan da kuke masa tsakanin shi da Allah. Saboda manzon Allah ana so a mai da shi kafaɗa da kafaɗa da Allah. Shi kuma ba abokin Allah ba ne, ba abokin Allah ba ne shi. Ka gane wannan karatun fa. In ba baka gane wannan karatun ba, zindiki da ka mutu. Wallahi zaka mutu a zindiki, kuma da ka je ka tare da Allah a manzon Allah sassa mai barranta da kai a gaban Allah. Yawa, sai an zo sai an fara magana, a to kake neman shifa'a, ai kake neman ceton manzon Allah. Eh, muna neman ceton manzon Allah, ma yaya manzon Allah ya ce mu nemi ceton? Tafi bayan kiran sallah, in an kira sunansa, me ya ce bayan ka gama? Ka ce Allahumma rabba hazi da'wati tamma was salatil qa'ima ati Muhammadin alwasila wal fadila wa ba'asu maqaman mahmudan alladhi wa'ata. Shine saboda haka shi yasa shi manzon Allah ana nema masa wasila din ya cece ka, amma wajen wa yake nema? Manzon Allah idan bayi da lafiya wajen wa yake neman lafiya? Sai ya ce as'alullaha. Kaji bai ce as'alur rasula ba. Shi ma Allah yake roƙa, Allah ya bashi lafiya. Lokacin da wato ainihin aljanu suka ebo wuta da su kona manzon Allah, suka tinkaro shi, mala'ika Jibril ya sako ya ce qul ya Muhammad, ya ce me zan ce? Sai Allah ya ce, sai aka ce ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun. Kaji a'udhu bi kalimatillahi, ba ce a'udhu bi hurmati rasulillahi ba, bi jahi rasulillahi ba, bi barakati rasulillahi ba, saboda shirka ne. Bayan manzon Allah ya rasu kace ba ni dan alfarman annabi, kai mushriki ne. Ba ni dan albarkan annabi, kai arne ne. Bi jahi rasulillahi miƙa mun, kai mushriki ne. Kuma wannan shirkan mu aboci ne da dan dama dama. Amma idan ka je Kano jagwab kenan. Eh, a Bauchin akwai, amma a Kano yafi yawa. Ko mutum magana ya zo alfarman bijahi rasulillahi, kai mushriki ne. Bi barakati rasulillahi ka bani kaza, kai mushriki ne. Ba a cewa bi barakati rasulillahi, ba a cewa bi hurmati rasulillahi, ba a cewa bi jahi rasulillahi, cewa ake dan Allah ba ni kaza. Yawa, ka san wannan a tauhidi. In baka sani ba, manzon Allah idan ya shiga fitina shi ma Allah yake kira. Yawa, shi ma Allah yake kira. Yawa, saboda haka idan ka mutu kana kiran wani Allah, ka mutu kana kiran sunan manzon Allah a wajen da Allah ake kira, wallahi mutu da ka mutu mushriki. Shi yasa manzon Allah ya ce man kana akhirahu la man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Ce duk wanda ƙarshen magana sai kare da la ilaha illallah, to da khalal janna insha Allah ta'ala, ya shiga aljanna. Saboda haka tauhidi na tsantsa, asalin tauhidi gangariya shine ka ware hakkin Allah da hakkin manzon Allah. Akwai wata shubuha sai suka ce ai a kiran sallah ma ana cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Eh, amma sai aka ce ka je kai bautansa? Sai manzon Allah ya ce ka hada shi tare da manzon, ka hada shi tare da Allah, ya zamo abokin Allah? A'a. Yawa, shi yasa manzon Allah bai taba ganin ana yunkurin ayi wa Allah wani shirka ba sai ya taka mutane burki. Suna cewa ka taimaka mana mu nemi agaji da kai, sai ce innahu la yustaghasu bi, ce ba a neman agaji da ni. Wani ya zo ya rantse ya ce sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so, ya ce a'a, ce sha Allahu shi cewa ce sha Allahu, cewa Allah madaukakin sarki ya so shi shi kadansa. Sa'an nan ni kuma wannan shine sunna. Amma ba za ka zo ka hada Allah da wani ba, ka hada Allah da manzonsa a waje guda ba. Saboda haka dole ne wannan karatu ne wanda yake na tauhidi, ko ka gane ko kar ka gane. Sannan ka zo kana mana ba'a ku ba a isa a raba ku da Annabi Muhammad ba. Eh, amma Allah zai kai ka wuta yi. Eh, haka ne. Eh, ba mu isa mu raba ka da suna Annabi Muhammad. Dama mun ce mu raba ka da Annabi Muhammad ne. Shi Annabi Muhammad din shi ya ce in kai abun ka kun yi hannun riga da shi. Mu kuma dama na mu faɗa maka ne, ko ka ɗauka ko ka yi dariya, ya rage naka.
Amma dai yadda Allah ya baka bakin da zaka mai da martani ba isa hana kuma mu kuma Allah ya bamu bakin da zamu mayar, baka isa ka hana mu faɗa ba. Shine yawa. Ita kuma dutsen tanshi in ka mata kankara na rodi take maka. Haka ne yawa. Duk giggiwanka, duk tsiwanka ka kare a littafi, amma kana tsallakowa to daga nan da ka gane lissafi ya canja maka, kafanka zai fishe ka. Yawa, yadda karatu yake ibada ne a wajenmu, riko da aqida ibada ne a wajenmu, ba ma kwana a maja. To haka kuma idan ka taba mu shi ma faɗan ibada ne. Eh, shi ma ibada ne. In ka taba mu shi ma ibada ne. Yawa, shi ma ibada ne. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka karatu ne wanda ya gane ya gane. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, kuma Allah ya gyara mana aqidar mu. Wayannan mutanen an riga an batar da su, sun sha mummunar guba, an ba su bakar guba sun sha. Na malam yace fatabayyana min hada, saboda haka akan wannan sai bayyana mana anna tauhidal uluhiyyati, lalle tauhidin uluhiyya na kaɗai ta Allah, huwa maqsudu da'awatir rusul, shine asalin manufan kiran annabawa da suke wa mutane. Wa summiya bidhalika li anna al-uluhiyyata wasfullahi ta'ala, hakan an kira ta da suna tauhidul uluhiyya ne saboda shi uluhiyya daukakan Allah madaukakin sarki a matsayinsa na ɗayan ɗaya, wannan wasfullahi ta'ala siffanta Allah ne maɗaukaki, addallu alaihi ismuhu ta'ala, wanda yake nuni a matsayinsa na Allah maɗaukaki, a matsayinsa na Allahu, fallahu zul uluhiyya. Saboda haka lokacin da aka ce Allah ai ma'abocin ɗaukaka, ai al-ma'bud wanda ake bautansa shi ɗayan ɗaya. An ji wannan? Yace wa yuqalu lahu, ana cewa tauhidul ibadati, ana ce mata tauhidul ibada bi itibari anna al-ubudiyyata wasful abdi, cewa ita bauta din siffa ne da daga cikin siffofi wanda bawa yake yi, haisu innahu yajibu alaihi an ya'budu Allah, ta hanyar da shi ya wazama wajibi ne akan sai bauta wa Allah shi kadai, mukhlisan lahu din, kuma yana tsarkake shi akan addini. Kenan ashi a lokacin da ya kasance kake ganin kana bautan Allah shi kadai, amma jarinka ya karye sai kake ganin makwabcinka da hannunsa a ciki, to tauhidinka da saura, tauhidinka da saura, tauhidinka da saura. A lokacin da aka zo aka zagi Allah ranka bai ɓaci ba, to babu shakka tauhidinka da saura, tauhidinka da saura. Ya tabbata cikin wani labari daga cikin labarurruka da ake kawo a hikaya, wani malami ne daga cikin malamai da ya rubuta littafi na tauhidi yake koyar da ɗalibansa. Sai ya sa littafin tauhidi ya karantar da su, in aka sa jake dawowa sai ya ce mu koma cikin tauhidi mu karanta, sai ya sake ɗauko littafi ya karanta musu. Kace malam ya kamata a ɗauko fiqh, a ɗauko hadisi, a ɗauko usul, yanzu a karanta mana, a ɗauko tafsiri. Sai ce a'a, a karanta tauhidi. Sai suka ce a'a malam, ai mun ji tauhidin nan, an yi an yi an yi. Sai ce to shikenan. Ba shi gari da aka zo sai ce musu ku yi haƙuri, yau na ɗan yi jinkiri, na fito gida sai na samu wani bawan Allah ya zo ne akan cewa yana tambaya na, ya samu matsala, jarinsa ne ya karye. Da jarinsa ya karye, minti nawa muka yi yanzu? Eh, minti nawa ne dama za mu yi karatun minti 30 ne.